الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, daren Juma'a ko? 3 ga watan 4 bayan hijiran ma'aiki mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da nawa ga wata? 25 na masu amsa albashi, ina ga sun fara kashe kuɗinsu, ga watan 9, 2025. Muna masu gode ma Allah subhanahu wataala da ya haɗa mu a wannan masallaci, masallacin Galadima, a wannan unguwa tamu Ali Jodi a cikin babban birnin Sokoto. Na farko ina ba da Allah ‘yan uwa haƙuri saboda niyyar uzurin da ya ɗan gitta tsakanin magariba da isha'i, amma duk da haka tsakanin magariba da isha'i ne insha Allah. So da wanda ya saba sallah wannan masallacin sai ya mana uzuri, akwai masallatai masu yawa, insha Allah sai mun ƙare. Ni ba zan tsayar da mallam ba sai in mallam ya tsaya. Insha Allah, to Allah ta'ala ya saka da alhairi. To abin da mun ka daɗe muna jira, gashi Allah ya gwada muna, muna tare da Sheikh Sahal Albanin Sokoto a wannan masallaci namu, masallacin Galadima. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya dafa ma malam. Ga dai samari nan sun cika masallaci da wajen masallaci. Muna roƙon Allah abin da malam zai yi, Allah ya aza shi akan abin da ke daidai. Allah ya sa ya faɗi abin da zai amfanan mu insha Allah. Yanzu dai malam yana daga minti 40 zuwa awa 1, awa 2, gwargwado abin da yake iya insha Allah. To Allah ta'ala ya shige mana gaba, Allah ya datar da mu baki ɗaya.
Eh, ina da
Anan. Sheikh, to kana iya koma can ƙarshen nan. Kana iya koma can ƙarshen nan.
Ai, na. Ya je, ya ina ɗan ya yi girma haka. Shi za mu, ɗan jiran shi za mu ko fara za. Zuwa mai sa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدني wanda ya daidai da dare na ranar Alhamis. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan haka. Alƙawali dai kamar wanda aka sa, za a gabatar da muhadara wadda ta ƙunshi ashabab, ashabab matasa. Na farko mutanen Sokoto, ko mu ce Sokoto birnin Shehu. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda wanda ya haɗa mu a nan ya haɗa mu aljanna. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan zamantakewa tamu ta ɗore har abada. Tsakanin ni da zan yi karatu kuma ku da za ku saurara, muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatun ya zamto sanadiyyar ɗaya daga cikin dalilan shigan mu aljanna. Sannan mutanen Aliyu Jodi, duk da ban san tarihi ba, amma dai muna roƙo ga Allah ya saka musu da aljanna. Sannan bawan Allah da ya masallacin nan shi ma muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa kurakuransa. Malam kuma ya iya wa da yake iyawa ya ga cewa sai an gabatar da muhadarar nan. Gaskiya na farko, shedan ya iya ƙoƙari ne ya ga ya hana tahowarka. Dan daga cikin dalilai Hammadi biyu na ya riƙe. Ban taho da shi ba. Saboda haka za na riga na saba, shi yasa. Har an ji kowa za a kawo wani ko?
An ji a kawo.
Masha Allah, masha Allah. To abin da za mu gabatar ya danganci matasa ne gaba ɗaya. Malamai suna ce mai matashi, na farko daga cikin fassarar da suke mai matashi suka ce, in dai har mutum yana da rayuwa ana kiran shi da matashi wanda Allah ya wa'insu daga cikinsu. Wa'insu kuma suka ce a shabab shine wanda tsakanin shekara wanda ya balaga, bayan ya balaga kuma yana da hankali, sannan yana cikin addinin musulunci, ya zama mukallaf. To daga nan kuma har abin da ya tasamma shekara 40, duk malamai na kiransu matasa. To abin da muke buƙata, duk wanda a wurin nan da ma wanda zai saurara, da ma ta audio ko ta video ko wanda ke bibiyan mu, da rayuwa lokaci gare ta, ta yadda wala Allah daga wannan haɗuwan ba za mu sake haɗuwa ba sai kiyama. Saboda haka mutum ya tsaya ya amfana da irin abubuwan da zan mu karanta waɗanda malamai suka rubuta, ba waɗanda mu muka yi ba. To da mun sa istiqamatu shabab fi din wal haya, tsayuwan matasa, tabbatuwan matasa akan addini da rayuwa. Amma dai daga cikin dalilan da na bibiya na karatuka, sai na ga cewa kamar ya fi cancanta a sacewa wasiya wadda malamai salafun salih suka ba matasa. Daga cikinsu kuma akwai wani bawan Allah, Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Asibir, ɗaya daga cikin malaman jami'a ta wannan Riyadh, irin wasiyar da ya ba matasa. Malai ce, amma ba'd, ce bayan haka kuma daga cikin abubuwan da ya kawo, ya ce fattaqullaha ibadallah, ya ce ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Saboda duk wanda aka ce yana da rayuwa, to babban abin da aka fi buƙata gare ya ji tsoron Allah ga dukkanin lamuran shi. Bayan ya ji tsoron Allah, dan shine mataki first stage din da za a fara ma da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo rasuwa, abin da ya ce masa habbai, usikum bi taqwallah, usikum bi nafsi taqwallah, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah, was sam'i wat ta'a, sannan kun jiya, sannan kuma ku yi biyayya. Wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da ko bawa aka sa muku, wata ruwaya ce wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyan, ko da bawa aka sa baki kuma ya shugabance ku, to ku ji tsoron Allah ga lamuran ku. To jin tsoron Allah baya nufin ka zo wani abu ka fasa saboda Allah, zuciyarka ta zama ta samu rik. La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kada bakinka ya zamto ka bashi baka ambaton Allah da shi so da yawa. Ana buƙatar ya zamanto matashi wanda a mataki na farko na rayuwa bai ji tsoron Allah ga lamarin shi. Dan in har bai ji tsoron Allah ba, Ibn Qayyim yana cewa laita shababu ya'udu yawman, ya ce ina ma rayuwa ta yarinta za ta dawo wata rana, saboda ita yarinta tana da stage da lokaci wanda Allah ya aza mata na adadin lokacin da za ta ɗauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ɗaya daga cikin ku da zai gushe gaban Allah face sai an tambayi abubuwa guda huɗu, an arba'i. Na farko, an umrin fima afna, za a tambaye shi shekaru wanda ya gabatar da su gaba ɗaya. Mu mutane muna hangen lahira nesa, amma wanda ya isa shi ya tabbatar da akwai kiyama, sannan wanda ya tsufa ya tabbata akwai kiyama. Amma mu matasa duk duniya tana kallon yaya tafiyan matasa take. Sannan in bature zai bata matashi, zai bata al'umma, da matasan ta yake farawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo gyara al'umma, matasa ya ɗauka, saboda su matasa su ne waɗanda ke gyaran al'umma ga wanda ake buƙata. Saboda zuciya tana buƙata abin da zai dasa ta, gina ta, ba ta buƙata abin da zai lalata ta. Domin ko da muka taso mun cimma al'umma da zamanin da muke baya buƙatar tafiyan matasa ga lalurori da wasu abubuwa, ga shugabanci ba matasa, ga ɗaura aure za ga ba a neman matasa, ga abubuwa da dama na establishing, na canza duniya, na global economy da yawa ba sa sa matasa, saboda su sun san cewa matasa su ne waɗanda za su kawo ci gaba ga al'umma. Cikin suratul Kahf ya ce daga cikin matasa wata al'umma, wani sarki da aka yi ma Qayanis da Qayanis da Qayanus, wata ruwaya da Qayanis, suka ce akwai su matasa waɗanda aka waro, da Allah ya tashi siffanta matasan nan, abin da ya fara kiran su da shi, ya fara sanya musu cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim, ya ce wa zidnahum huda. Innahum fitya, alfitya ay matasa na farko daga cikin ruwaya Ibn Abbas, innahum fityatun amanu, tafsirin da ya ce su fitya su wasu matasa ne, ya ce amanu, waɗanda suka yi imani da Allah. Imani da Allah baya nufin ka shigo cikin masallaci ke sallah kaɗai fa. Imani da Allah ka gyara duk wata ibada wadda ka sani cewa ka gyara abuka, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ce man amila salihan falinafsi wa man asa'a fa alaiha. Duk wanda ya dan kanshi yayi dan kanshi ne, wanda ya saba kuma yayi dan kanshi. In wani ya lalace, ni baya nufin ni kuma zan lalata kaina. In wani ya gyaru, baya nufin ni zan gyara kaina. To sai tunaninmu mafi yawanci matasa masu tasowa, kamani kimanin shekara 12, 13, 14, 15, har abin da zai kai ka shekara 30, duk tunanin da ake gwada matasa in dai wurin ci baya ne zai kwaikwayo, amma wurin ci gaba a gwadi kan yayi. Shi yasa sau da yawa ga masu kuɗi mafi yawanci babu matasanmu da yawa ciki. Addini ne aka sa.
Za ka so da yawa matasan masu kuɗi, ba za ka cimma matasa ba, amma daga cikin abubuwan da muka yi analysis, Darul Hadith analysis ɗinmu, mafi yawanci matasanmu na Sokotawa ba su bane manyan masu kuɗin Sokoto. Mafi yawanci za ku ga dattijawa ne. Amma in ka zo Kano, za ka cimma mafi yawanci masu kuɗin su matasa ne. Dalili, matasansu suna iya kada kansu su biɗa. Za ka ga mutum guda ya haukace, ana iya irin nan majalisa ya ce kowa ya biya mai kuɗi Saudiya, sai ya umura sai biyu zai dawo, ana zaune fa, saboda Allah ya azurta su. Ba zan mutu ni bawan Allah ba, matashi ne, dan mahaifinmu ya haifai, yaro ne, akalla duk Ramadana yana kawo kwantena 10 ta atamfa. Shi wanda ake ba labari duka shekaru bai ba shekaru da yawa ba, da ya siya ma mahaifin shi gida miliyan 300, da ta shiga gida ta faɗi, ce a rige shi a sake sabo. Yaro matashi. Amma mu kuma yanzu fa sai ga matasan mu Sakkwatawa suna da rangwame da karanci. Amma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da matasan da za su iya, saboda mu Sakkwatawa wataran muna da matsala wurin neman abin da za mu gina kanmu da shi. Watan ka zamto mutum mai establishing, kana canza abu, kakka tambaya ya ake, a kawo naka tsari, saboda naka tsari shi zai canza al'ummarka. Amma kullum tunaninmu me ake samun riba in siyo, ba me zan kawo sabo ba. Shi babban abin da ya ɓata kasuwancin Sokoto. Yanzu na je na kawo wani kasuwanci, na samu kuɗi, kwana biyu in na yi kuɗi, sai ka ga da yawa suna bincike, sai an samu mutum fiye da 50 suna neman kasuwancin nan su samu. Ba wanda zai tunani me zan kawo sabo wanda zai kawo ci gaba. Muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya ba mu Sokoto wanda za su fi Dangote matasa kuɗi da yawa daga ciki ma. Gaskiya kuɗi da kuke gani akwai daɗi gare su. Talauci ba shi da daɗi. Shi sa Manzo sallallahu cikin addu'a yace: "Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr." Mafi aksar na addu'a shi Allah kare daga talauci. Asa al-faqru daban, al-miskinu daban. Kamar wanda malamai suka ce idza iftaraqa ijtama'a wa idza ijtama'a iftaraqa, sune kalmomi guda biyu. Ya ga al-faqr kasawa ta zuciya, zama to banda abin da zan iya ci. Amma almiskin, wasu suka ce kuma almiskin zai nema, amma abin da yake da shi ba shi da yawa. Amma ga wata ruwaya, ruwayoyi suna da yawa na almiskin da alfaqar. Kuma ya ce ibadallah, yaqulu tabaraka wa ta'ala: Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin, yace da'fan wa shayba, yakhluqu ma yasha. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci ɗan adam ya fara sa musu wata kasawa. Laqad khalaqnal insana fi kabad, yace lallai an halicci ɗan adam wani ɓangare na kasawa ta rayuwar shi. To babban wanda kuma adda kasawa shine matashi, saboda shi matashi babu nauyi saman kanshi. Akwai abubuwa da yawa na rayuwa da ko an aza shi saman tsani ba zai hange su ba. Sannan fa yarintar ƙwarai ita ke gyara tsufan ƙwarai. Duk wanda kuka ga, ce duk wanda kuka ga ya tsufa ana walakanta shi, ana kaskanta shi, wallahi bai samu yarinta ta ƙwarai ba. Amma malam yaro na ƙwarai, ko da baka yi kuɗi ba, Allah ya baka haƙurin talauci. Ko da kuma ka yi kuɗi, Allah ya baka haƙurin kuɗin nan, in ya ga dama sai ya baka kuɗin ya hana mace su. Amma dai duk abin da ake buƙata, fattaqullaha mastata'tum, ka ji tsoron Allah daga dukkanin lamuranka. Saboda mu matasa, Turawa tunaninmu ne suke bibiya, suna ƙasƙantar da al'ummanmu daga kasawa. Ba a son al'umman matasa ta hangi inda aka yi. Mu ɗauko misali sahabbai, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso da ya fara, sai ya ɗauko Abubakar, ya ɗauko Uthman, ya ɗauko Aliyu, mafi waɗanda a kusa da shi, aksar waɗanda a kusa da shi kuma na gida, waɗanda ya fi zaburarsuwa a je a yaƙi, za ku ga matasa ne. Musulunci bai kafu ba sai da masata suka jajirce. Ina irin Usama ibn Zaidin, yana ƙaramin yaro, duka bai ta san ma shekara 20 ba ya jagoranci runduna. Ina irin su Zaidu, ina irin su Harith, wanda shi Farisur Rasul, in aka aikai wurin shi sako yake aika manzo Allah, da yaje sako suka sa reza suna fede naman shi guda guda, suna cewa ka sa a ranka annabi ne nan. Yace wallahi sai dai raina ya kare. Kai daga ƙarshe suka ga yana kuka, sai sarkin ya ce ku dakata, wala Allah ya tuba. Sai ya ce wallahi ni na ji haushin a ce rai guda garin, ina ma ina da rayuwa ta fi dubu, ka ta kashe ta ana ci gaba har ta kare gaba ɗaya. Saboda sun ɗau musulunci da gaske da sun jajirce. To yanzu dama akwai al-ijtihadun nafs, jihadi wanda zaka fara ma rayuwarka. Dan jihadin da zaka fara ma rayuwarka shine ka tsaya ka kai ka gyara rayuwarka. Ba a buƙatar ɗan adam ya lalace. Gyara kayanka ba laifi bane, in ji Bahaushe. Ana buƙatar kai bi nafsika ka zamto mutum wanda duniya za ta faɗe ka ta ce kai ya fi ka mutu mutuwar kusu. Amma in ka mutu ɗan adam jarumi, in aka kira suna ce wani fa yayi ƙoƙarin da ya kamata al'umma ta yaba mai. Saboda na farko Allah ya bashi qana'a zuciya, bai takura ma kowa ba. Amma ina amfanin matashin da ke ganin rayuwa rashin mutunci za a yi? Rashin mutunci riga ce, kuma gidan kowa akwai ta, kuma zuciya kowa tana da ita.
Kowa kunnawa yake yi, wani bai kunna nashi ba, amma in ya kunna ya fi naka bala'i. Shi yasa wani da ya zo ce ma wani ustazu na fi ka iskanci, ce naka dai ka sani, baka san nau ba. Ce in ka san nau ba za ka yi mashi ba. To dole fa matasa su ne wanda za su iya kawo ci gaba. To al'umma ana duba mata abu uku: ya ta baro baya, ya take ciki, ina za ta je. Shine dama ake fara dubawa. To inda ta baro baya kullum ƙara lalacewa, yanzu yana lalata abin da aka bari baya, dan ba a tunanin nan gaba za a samu wani ci gaba, saboda yanzu al'umma ba ta mai da hankali gefen karatun addini da na boko ba. Dole karatun addini shine na rayuwa, da shi ake neman kuɗi, da shi ake samun imani, da shi ne duk abin da ɗan adam yake buƙata wanda zai iya samu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum, ya ce ni'mati. Addini dukan shi na musulunci ni'ima ce. Amma ga irin yau al'umma, addinin musulunci karatun baya gabanta na matasa, saboda matasa suna ganin a'a, ni na iya na sallah. Sallah kuma in aka auna da ta annabi, babu ma kusancin sallah shi da ta annabi. Da yawa mun cimma ana yi ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam so da yawa aka karanta hadisi sai ga matashi ya ce, shin wai anya ba zafi ba ne aka yi? Saboda yanzu a ce duk kai sallah baka samu imani ba, babu sallarka, to ya zaka yi da al'umma? Wani yanzu yana sallah kamar kotun kurciya, shi yana ganin ibada ya ma Allah, kuma irin shi ba wanda zaka yi da shi. In kai magana ce aljanna ba ta hannunka, wuta ma ba ta hannunka, ka je ka riƙe abuka. In ma ka mai faɗa kana dan izala ko salafiya, ce kai ku rabu da shi, na koma dariƙa, dama na batta zafi gare su. Don haka ake mana kamar wa'azi, ƙarshen abin da zaka ce to wallahi na batta, na koma dariƙa, in yi ase cin min can. Wanda musamman masallaci kaɗai shigo muka gama wa'azi ya ce to wallahi na gano mallan da ni yake ban da masallacin, har yau bai dawo ba. Allah ya sa mu dace. Wato dole sai an mai da hankali wurin ibada, saboda wallahi ibada dole da ita za a cimma biyan buƙata. Saboda kowa na da littafi guda biyu: man amila salihan falinafsi, ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da kai zaka ga abunka. In kai na addini, ka tsaya ka san rayuwa, kana da yaƙinin kai aljanna zaka iya shigar ta saboda dacewar da kai da ibada. Yanzu addini zaka ga mostly daidai da Fatiha bai iya ba. To kar ka yadda a rasa ka gida uku. In an rasa ka gehen neman kuɗi, to a rasa ka gehen boko da karatun addini. Ɗayan su dai kakka yadda ka rasa ɗaya, wanda babba cikin su shine addinin musulunci. Dan dole sai da shi za a iya rayuwa. Addini ba da molanka ake yin shi ba. Kamar da Ali ibn Abi Talib ya ce da a ce ana addini da tunani da hankali, da wurin shafa kafar safa da ƙasa za a shafa ba sama ba. Dalili kuma shi ya ce addini duka sai ka bi nassi da hujja, sannan za ka iya kafa addininka. Yanzu sallar ka a tambaye ka wa kake bi, annabi ya ce ayi, me dalilin ka na yin sallah? Baka da masaniya, kai dai limamin ku yana yi. Shi limamin ku daidai ne ko ba daidai ba? Makaranta an wurgar da makarantun ne islamiyya, yau ba mai da su komi ba. Ƙarin asarar rayuwa, mutum ya waye gari baya karatu duka na boko ko ƙwara guda. Zamani ya canza fa, dokta kaɗai ke magana. Dokta ba wai wancan ba, normal specification na dokta shi kaɗai ga duniya yayi magana da duk karatunka baka isa ka motsa ba. Muna buƙatar matasanmu na arewa su shiga siyasa, su shiga ko'ina, su shiga lunguna na zaɓe, saboda ana cutar da matasanmu, ana cutar da al'ummarmu, ana kashe mu kowane lungu, ana kashe mu kowane saƙo, an kashe mata, an kashe yara, an kashe tsofaffi, an koro al'umma da dama gidajensu. Me yasa matasanmu hankalinsu ba zai dawo ba, su mai da hankali su shiga siyasar nan, su shiga harkar zaɓe, su shiga ko'ina? Saboda shigar da za su yi shi kaɗai zai ba mu sa'ad da nan gaba za mu iya canza al'umma da abin da take buƙata. Saboda walakanci yau sai aka mai da mu cewa in ma aka kashe ku, aka wulaƙanta ku, ga talauci, sai a zo ana raba muku 2000, 3000, 5000, matan ku ma za a sa layi ga shiyar ku. Wannan wulakanci ne wannan. Shi yasa wannan da ya zo cikin gefen arewa ya dinga raba mana shinkafa, aka yi layi ana karɓar shinkafa, amma da ya je gefen kuɗin ƙwarai ya ba su. Saboda mu al'umma ce ba ta da tranquility, ba ta san da duniya ta dosa ba. Kawai ita duk inda ta dosa ita dai ta samu, ba ruwanta da wani abu wanda zai iya cutar da al'umma. Wallahi in ka ji abin da ke faruwa wuraren ƙauyuka sai ka zubar da hawaye saboda baƙin ciki da takaicin da ake mana wulaƙanci. A kashe mutum, a wulaƙanta mata, a haɗa su cikin masallaci guda, aka haɗa mace tafi mace 50, duk aka musu fyaɗe, aka kashe wayansun su. Yaro fa za a ɗauko cikin cikin mahaifar shi a jawo shi, a ba kare ya cinye shi, a cimma uba gaban shi, amma ƴar shi faɗe da matar shi. Kai wanda a kwankwasa aka ce ka kawo mataka, a zo fa a yanka wuyanka, a ɗaura ma ɗan uwanka yana shan jininka har ya mutu, har ya mutu. Wani a bashi wuƙa a ce yanka kanshi, wani a ce yanka ɗan uwan shi. Duk wulaƙanci ne ake mar, kuma mu ne ake wulaƙantawa. In wata ran ta faɗa ma wani ba ta ga cikin gidanku, wata ran za ta kawo. Saboda da tana yawo ƙauye, da aka gani ga fim, ya dawo Najeriya, ya dawo Borno, Yanzu Zamfara ya dawo cikin Sokoto, to ya za a yi? Kowa za a kashe? Haka za a ci gaba a ce ga wata ɗaya an kashe mutum ya fi 5,000, 6,000 per month ƙwara guda, to ina za mu je? Amma ku da ke karatu, ka mai da hankalinka ka yi karatun nan, za ka zama ka yi wada. Wannan na Libya ya yi lokacin yana talaka, ɗan talaka, ba kowa ba ga area su, ya ce ya rantse da Allah sai ya canza Libya. Sai gashi Muammar Gaddafi sai da ya dawo shine shugaba na Libya gaba ɗaya, saboda ya ga zai iya. Tunaninka kar a taɓa sare ma gwiwa. Wanda zai ce ba za ka iya ba, course na da wahala. Wanda zai ce ba za ka iya ba, course sai ka kashe kuɗi, wannan duk a rabu da su. Kar wanda ya tsorata ka, kar wanda ya firgita ka. A'a, noma kawai, kai karatun za ka yi. Kayi na addini, kayi na boko, yau kai ne gwamna na Sokoto, wallahi sai ka kawo mana canji. Saboda muna da waɗanda ba su san inda muka dosa ba, muna da matsalar cikin gidanmu. Ko karatu yau course za ka yi karatu ba za a baka ba, saboda mutanenmu ba sa wurin, waɗanda ke wurin kuma zuciya ta mutu. In baka ba shi kuɗi ba, ba abin da zai iya ma. Zai walakanta ka, ya kaskanta ka. In ka jefa ɗan arewa ka cin mai ga kujera zaune, wallahi gara ka cimma ɗan kudu. Ɗan kudu zai kalle ka da fuska, saboda ɗan arewa ba zai kalle ka ba, zai wulakanta ka. Wani sai ka biya, wani in mace ce sai ya take ta sannan zai biya ta abin da take so. Wannan matsalan ba akwai ta ba? Ina masu jami'a? Ba mu da ita? Duk muna da wannan matsalan. To yanzu kai ranka, kai ka sa ran za ka yi. Kawai be yourself, kar ka dogara da wani, kai dogara da kanka. Duk haukan da za a saka sai wani, wata ran kai ka sai kai. Shine kawai rayuwa. Amma duk ran da aka baka baya sai wani, sai wani, kana yawo haka nan zaka mutu tsaye ga filin Allah, ba abin da zaka zama wallahi. Amma in ka sa ran zaka yi, nowadays zai zama to yau bata kai ga gobe ba, an samu canji da ci gaban da ake buƙata. To dole fa wasu abubuwa sai an ƙara mai da hankali. Dan Allah, waɗanda ka ce ba su karatun boko, yanzu lokacin da gare ka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Irtanim khamsan qabla khamsin," ka ci riba abu biyar kafin biyar su ƙare. Ibn Abbas da farko ya ce, manzo Allah fa cikin abu biyar ɗin nan akwai wani abu mai muhimmanci na lokaci, amma bai fara kawo shi ba, sai ya fara kawo cewa shababika qabla haramika, yarintarka da lokacin da gare ta, qabla haramika, kafin tsufan ka zo. Saboda shi tsufa da ka gani yana da sunaye da yawa. Tsufa akwai na iyali, akwai tsufa na mata, akwai tsufa na rikicin duniya, akwai tsufa na bala'in duniya. Duk tsufa ne wannan. Wallahi da an haɗa ka da kura ta fara jawo ma kaya, shi kenan. Duk wani motsi da kai ba za ka iya shi ba. In kura guda gare ka, kai rikicin ka ɗai za ka jin ya kamata ka lodo ta biyu ka loda. To haka za ka yi har ta uku, har ta huɗu. Ko da kake har ga time ɗinka ma baka da shi, ya ƙare. Amma yanzu ake da damar ibada. Ibada yanzu akwai lokaci, yanzu akwai dama. Za ka iya ba da lokacin ka wurin kallon ƙwallo, za ka iya ba da lokacin ka wurin kallon fim, za ka iya ba da lokacin ka wurin labari. Wannan duka kana ɓata lokacin ka ne. Dan kallon ƙwallo, kallon fim, kallon labarai da ake tsayawa yi har ka mutu baka kalle su ba, rayuwarka ba za ta shiga ba. Lafiya kalau za ka rayu. Amma ci gaban rayuwarka duk yadda ka yi asara, sai an baka kai ne bayan baya shi yau. Sai wasu su ta gitowa kuna ɓacin su, ai ku rabu da wane ma ɗan kaza na, wallahi an ce shan jini ya kai. Ba wani shan jini, kawai dai kasahi ne na talaka. Saboda talakan Najeriya da ɗai bai taɓa shiri da mai kuɗin shi su ba. Kullun lahi gare, dan bai ɗau kuɗi ce je kai kasuwanci ba. Shine kawai laifin shi da shi, kuma in yau ya bashi ya koma fatin shi. Ba za su ƙara faɗa ba, in ma aka shi shan jini yake ce ka ƙara. Ya ba Allah nan na ƙwarai na har sallah asuba yana hitowa. Wala ce, "Ash-shababu fatratun zamaniyatun laha qimatuha wa makanatuha." Yarinta wani lokaci na, wani zamani na, wadda tana da wata kima wadda Allah ya bata. Akwai abin da yanzu kai ba za ka iya shi ba. Akwai abin da yanzu matsayinka na yaro za ka iya shi. Yanzu da Ibn Abbas, ko da manzo Allah ya rasu, Ibn Abbas gaba ɗaya ga wata ruwaya balaga ta shekara ta guda da balaga Ibn Abbas. Wata ruwaya kabbi balaga ba Ibn Abbas. Amma Ibn Abbas shine fa imamul mufassiri, shine shugaban tafsir na duniya gaba ɗaya. Ibn Abbas shine imamul fuqaha, shugaban malaman fiqh, shine imamul nahwu, shugaban malaman nahwu na sahabbai fa duk Ibn Abbas, saboda lokacin yana ƙaramin yaro. Lokacin da aka fara juyin mulki na Najeriya, wanda ya juyin mulki 30 years fa, shekara ta 30 ya juyin mulki. Saboda me yasa? Kuma da juyin mulki ne da wata 6 ya yi aikin da wani tenuwa biyu ba zai iya ta ba. Kuma wannan da yaro ne, tunani ne na nan bai ruɓe ba. Saboda da yawa tunani ne ya ruɓe, zai ta buga ku ya ta mai da ku baya. Amma shi yana ƙaramin yaro, lokacin da ya hau duk canjin da ake buƙata nan zamanin ya kawo shi. Duk wasu abubuwa da kaga yanzu muna da wasu na ci gaba, na samun wani abu da ke shigo mu gefen arewa, duk lokacin shi, kuma duka wata 6 ne yayi fa. Saboda lokacin shi matashi yana da wani zamani wanda in har yayi asara ta ya wuce, wallahi ba zai iya riskar shi ba.
Akwai abin da za ko gemu da fito ma, wallahi wata asara na wani abu ba za ka iya ba. Akwai wani kima da girma da Allah ka baka. Yanzu misali shi ya ku in dai ustazu na ya kai ustazu, ka ce mai wurin mai kwai da kwai wani mutuncin shi ya zuba. Amma gaye fa, in ma baka cin mai yana jawowa tana buge hannu yau bai kai ba. Dole saboda shi ba wai mutunci ne ba shi da ba, a'a, wata kima ce wadda ya rasa wadda ustazu yana da ita. Allah ya sa mu da tsari. To dole fa ya zama to kai bisa kanka, tsakaninka da Allah, kai ƙoƙari ka gyara. Ba ruwanka da wani dan iska ne, ba ruwanka da wani na ƙwarai ne kuma. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya kawo ya ce huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da ya halicce mutuwa yayi rayuwa saboda ya jarabce ku waye yafi inganta ayyukan shi. Wallahi in duk duniya kowa ya zama dan iska, kai ka zanna ƙwarai. In kowa ya zanna ƙwarai, kakka yadda kai ka lalace. Kana asarar rayuwarka, kai wani missing point fara guda ka sauka, to daga lokacin wata asara ta shigo ka. Saboda su dama abin da ake buƙata ga matashi ya haukace ya lalace. In ka fahimci cewa fa shi fa fada rikici riga ce ake kunnawa, kowa na da tashi, zaka nutsu. Saboda wani gani yake dushiyarsu yafi kowa iskanci, haka yake gani, sai ta ma kowa latsa shi. Shi sa ran nan da ya zo yana wani da ya zo yana musu hauka, in ya buge wannan kowa ci mutunci yake. Ustazu ne ce ku bashi, sai da dare ya shiga ɗaya ruhe ɗaki ce da ni da kai a ga wanda zai hishe mu. Da ya bashi wani kashi sai da ya fara ballata sili, to Allah taimaka a hishe shi. Tun da sahe sai da ya ta sallah asuba, da ko sallah baya yi. Kuma ustazu ya ce mai na rantsi da Allah yau ko yaro ka gani ka ga sai har sati guda ya kare. Shikenan. Faɗa ya mutu, saboda shi rashin ji da ka gani riga ce kawai kunna da ka kunna wala za ta balla. To in kai ka gano haka tsakaninka da Allah ya zama tukuna da wata alaka mai ƙarfi wadda ka kulla, saboda ba a san me za a riska ba. Muna da gida guda bakwai. Makabarta gida ne wanda kamar ciki yake, ya ci tsoho, ya ci yaro, ya ci babba, ya ci kowa, ya ci sarki, ya ci matashi, kowa ya ci ne, ba wanda ya riga mawa. Kuma makabartan nan da kaga ana sa mutane har yau ba jarumin da ya dawo. In ka je makabarta kuma duk gidajen da ka auna zaka ga gida ne baka gano na mace ko na namiji ko na yaro. Zaka ga ya ce tasawal kullu, kowa ya zamto iri kwara guda. Kuma cikin su akwai wanda ya fi ƙarfi, ya fi ka, ya fi ka kuɗi, duk abin da ka sani ya wuce ka, amma Allah ya kashe shi, kai sai aka baka da ranka. To me Allah ya ma da ba za ka tsaya ka gyara ibadarka ba? Wallahi Allah ya ga dama sai sa kafa ma ka rasa ta, in ka rasa ba wanda ya dawo ma da ita. In Allah ya ga dama ya ɗauke ma gani, ba wanda ya dawo ma da ganinka. In Allah ya ga dama wayan nan da kake kalla ta sanadiyar mutuwarka, ba wanda isa kuma ya ce wallahi ka tashi. Bayan zafi ga bala'in rayuwar nan da muke fama da shi, bayan bala'in rayuwa gashi muna da zafin mutuwa gaban mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo mutuwa har sai an sa abun nan ana shafewa, yana cewa inna lil mauti la sakarat. Ka dibo da manzo Allah yake da sallah. Aisha tace in muna labari ya kira sallah ya qumu ka annahu la ya'rif minna ahadun, zai miƙe kamar bai san kowa ba, da ya miƙe zai je a sallah. Amma manzo Allah yau gashi ana kiran sallah ko motsawa bai ba. Aka kira suka ce ya Rasulullah, lokaci ka fito mu sallah. Manzo Allah ya girgiza kai ce su jira. Suka jira. Wanda ke sahibu ruwaya, wanda ke kawo ruwaya ya ce manzo Allah sai da kai duk ya miƙe koma, duk ya miƙe koma. Duk fa daga cikin dalilan zafi na mutuwa ne fa. To waye zai tsere ma wannan? Ina wannan bawan Allah da sai da ya kai shekara 100 ya fito yana cewa shi fa bala'in kishirwa ce yake ji garin shi. Wa shekara 100 fa cikin kabari kwance, wuta na cin shi, ga wuta na cin shi. Bin Abid Duniya ya ce wuta na cin shi amma zafin wuta baya gaban shi. Shi dai abin da aka gaban shi da bala'i wannan kishirwar ta mutuwa ce yake, ya za a iya tsira daga gare ta, a bashi ruwa ya sha. Waye zai tsere ma wannan? Annabi fa Allah ya fi son shi fiye da kowa. Annabi fa shine shugaban duk duniya dan adam. Annabi da ka gani fa Allah ya fi son shi fiye da duk wani dan adam doron ƙasa. Amma yau ga annabi zafin mutuwa ya kai mai inda har sahabbai da suka zo suna magana yayi fushi ce ku tafi ku bani wuri, saboda lokacin zafi ya kai, har ya ce wallahi mutuwa na da zafi. Da aka gama, ina Abubakar radiyallahu anhu, ina Umar, ina Uthman, ina Aliyu, duk waɗannan zamani yayi musu iya abin da zai iya. Bayan zamani yayi musu abin da zai iya, ibada su in ka ana ta mu ba ɗaya ba. Abubakar radiyallahu anhu, wannan ta ce fa Abubakar in ya tsaya yana sallah saboda khushu'in da gare da ya fara wala dalin amin, da yayi alif lam mim zalikal kitab la rafe shi sai fashe da kuka, zai tashi shekara a kai ran da za a kira sallah sai ya ajiye. Wani ibn Khattab wanda zai shiga daki ya rufe, ya bugunan ya bugunan, ya ce da ni da Allah ban san ya za a fuskanta kiyama ba. Kar ku manta Umar ɗin nan Allah ya daidai da shiga Qur'ani har kusan wurare takwas, wata ruwaya wurare 18 ya kawo. Amma fa Umar yau yana bugun bango ya zai da Allah. Ina irin Usman Ibn Affan? Usman Ibn Affan wannan.
Siyar A'lamin Nubala ya ce in Usman ibn Affan yayi wala dalin amin, sahibul ruwa ya ce in ya fara alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce bazan ji ya tsaya ba sai ran da ya kai minal jinnati wan nas. Ya sauke Qur'ani duka sallah guda, amma Usman sai da ya kwana 40 an rufe shi saboda bala'in duniya. Usman Ibn Affan shine wanda ala astahyi min rajulin tastahyi minhu al malaika, manzo Allah ce ya bazan yi kunya shi ba wanda mala'iku ke kunya, amma da ya zo shi ma sai da aka datsa hannun shi, sai da ya kuka kafin ya rasu Usman Ibn Affan. Ina Aliyu wanda aka fasa ma kai nan, aka datse fatar nan sai da ta rufe nan ɗin shi, da ya zo rasuwa shi ma abin da ya faɗa musu kenan. Kuma duk waɗannan ibada su in ka ta ba iri guda bace fa, ba a tare. Ina sayyidu tabi'in, shugaban tabi'ai, sayyidu imamul mufassirin cikin tabi'ai, ina wannan Sa'id ibn Musayyib? Sai da Sa'id ibn Musayyib ya ce shekara ta 10 ban taɓa rasa kabbar harama ba, amma da ya zo da su ya ce ya zai da Allah. Ina Ahmad ibn Hanbal? Ahmad ibn Hanbal shine sahibul mazahib, yana da mazhaba kwara guda, Hanabila. Ina shi Ahmad ibn Hanbal? Akwai lokacin da ya zauna bayan an gama sallah, zo ta ruwa ta ce Abu Hanifa ne, da ya gama sallah ya zauna sallar isha ya duke kai, sai da aka kira sallan asuba sannan sai ya daga kai, ya ce wallahi ya zauna yana tafakkurin wani hadisi, ya fitar da matsala kusan kwara 50 cikin hadisin nan, saboda ya ce in lokacin Ramadan ya kama ina da ƙarfi na da abin da ya ce zan yi raka'a aƙalla, ya ce duk dare sai na raka'a ta sama 100, amma da zo da so ya ce ina da ƙarancin guzuri, yau na fila raka'an nan shida ba za mu iya ba, raka'a biyu akwai wanda bai taba ma Allah nafila ba. Amma duk da haka da an tambaye wa ke san aljanna, zaka shine aula na daga hannu aljanna, kuma tasuwa tasu wannan Abakar din yake so, in ma ta yi daɗi ce tare da annabi yake so da shi da haka aljanna, saboda daɗi ya cika mai ciki. Amma wallahi sai kai daidai da abin da annabi ya kawo. Sahabban nan sun yi ƙoƙari, akwai bayin Allah magabata masu yawan ibada. Yau tarihin su bai dame mu ba. Kowa ka bincika za ka gana baka labarin dan ƙwallo, zai baka labarin wani dan fim, ya san ina aka siyo shi, ina za a siyar, ya san ƙwallon shi, ya san ya za a yi. In ma ta kama hawa na abu suka fitar mana bet ko sport, za a zo ka sa kuɗi, in ka ci kuma zai ce ba caca bace. Wala ku rabu da su, ni babu ruwana da harkar izala da ni caca ba wata caca, ai in na sa kuɗi riba ce na shi. Shine kai ake mana dama za a juya hankalin matasan mu. To yanzu wanda ake buƙatar ya je kasuwanci ya nemo kuɗi, shi ke dawo a ɗaki kwance yana jiran wai sai ran da ya sa aka yi sa'a wani bature ya biya shi kuɗi, na zai ci gaba wannan? Babu wani ci gaba. Shi sa ne ce kai shi fa yana ganin mutum kasalalle ne, baka da miliyan 500 kai kwana har asuba. Shi ya za ka yi kwana har asuba baka aje miliyan 500 account ɗinka ba? Shi yasa Dangote da aka tambaya, aka ana bincike shi, ya aka yi ka samu nasarar kaiwa haka? Yace shi daga cikin illolin da ya gani gefen mu, mu mutanen arewa, ya ce dan arewa in yau yana da naira 50, naira 60, zai yi ƙoƙari su kai 100, amma daga ran da ya ga sun kai 200, sun ninka sa huɗu, naira 50 ce, to shi kenan neman kuɗin da yake botulin zai bari. Inda safe ke fitowa zai koma 12 zai fito. Sannan bai ɗaukan magana ta kowa ta walakanci. Da ka kira zai ce kai ni fa ba a mai irin kiran, ka bari sai na kama eh, to sai 12 ne ka tashi kwana. Shi haka yake da arewa. Amma sai ga da yawa da ka ga wannan inyamuran sai ta shigo shi ya ku ta riƙo leda ta lemu ko leda ta minci ko ta biskit, tana da wani big mansion wanda ta buga cikin Lagos ta aje, ta dawo nan kana walakanta ta, sai ta sai gidanku da shi ya ku gaba ɗaya bata girgiza. To wannan suka yi haka da wata nan aka zo rikici ya taba haɗa su, da rikici ya haɗa su ya ce ai ya san Lagos, duk rashin mutunci take ji yana ji. Tace ba matsala, ta ƙyale shi. Dan ta riƙo leda ne tana shiga gida tana bayarwa. Ko da ya shiga cikin Lagos inda zai siyo kaya, kamfanin da ya shiga zai siya kaya, kamfanin nata ne. Ta ce mai ku da yawa matsalar ku kenan, saboda kuna ɗaukar ku wasu alhalin ko shishi ba kai. Ta ce ta rantse da Allah, inda a ce ya matsa duk layin suka so wannan sai ta sani shi har kayan da a ciki. Ta ja shi ta je da shi, ta gwada mai katon so ne farado farado, ce sun fi ƙwara 10 ta aji. Ta ce ita wallahi bata san ma me za ta hau da su ba, kuɗi ne Allah ya bata. Amma mu kuma muna da rangwame da yawa. In ma ka matsa mai bakin garka ya ce Allah ka azurtawa, ba ku ka azurtawa ba, saboda haka ku rabu da ni. Sannan ba a jin magana tsohi, tsoho yayi magana ce ku rabu da shi ka ya tsuha, bai san duniya ta canza ba. In ma aka matsa mai ce wacce duk shiya fa matasa suna da minahikin shiya, dan shi minahikin shiya matsa musu yake, ya shi ya fi sa ya canji, amma su gare su ba munafiki ne. Yana munafunci gare tunda gyara yake so, da yayi abu da ce gashi can munafiki zana zai hada ma ubana, kuma ya zo ya faɗa, ya zo ya zagai, duk da haka ya haƙura. Shi yasa da tarbiyya ta fi daɗi, yanzu tarbiyya wahala gare ta. Tarbiyya ta uba da ɗaci, tarbiyya ta bar ta tsahe shiya da dattijawan shiya, yanzu duk ta fita. Duk dattijo ya san akwai matsala, ba irin da ake ba yanzu. To wa'anda an matasa, ka mai da hankali, kana buƙatar kuɗi.
Kana buƙatar boko, kana buƙatar addini. Duk waɗannan da kaga suna hawan faradu ana bin su da gudu, wallahi ba wanda adda wani ƙarfi ga Allah da ya bashi. Nowadays in dai kai zaka kai, amma a yi asarar ka a ce yau ka wayi gari kai ne wanda an cimma wurin kallon kwallace-kwallace, an cimma wurin shaye-shaye, an cimma wani da bin mata. Duk wannan matsaloli ne fa. In har bai bi to ƴan wayan nan da ake ɗauka daga shi sai Allah. Dama ita waya haka take, sirri gare ta. Kuma waya gida biyu ce, yace isma haddama manzo Allah ce za ta shiga kowane gida. Wani abu sunan shi dahma'u, in ya zo ba zai ba kowace fuska ba sai ya mare ta, ta kowa kuma sai ya bi. Malamai suka ce dahma'u ita ce waya. Sirrukan da a cikin waya yanzu ka auna ma kanka a ce a hisabi da waya ka zaka shiga aljanna ko ta zaka shiga, wallahi baka san iya wanda za a kashe ba. Dan wani ba a ko barin shi har ya mutu, musamman aka cire mai tun wurin nan saboda bannar da ya tara ma wayar shi. To dole wasu abubuwa sai an tasan musu, sai an gyara, saboda tunaninka kullun ya za a yi in zama, ni ina son in zama wani abu. Saboda mu yanda ka ga duk wanda ka ga da jallabiyan nan, wallahi yau ka ban miliyan 100 za ka ga na buguri gaba ruwan farado ma zan faka muku wurin nan. Rayuwa ce malam, jin daɗi da ka gani har annabawa suna son shi, ba wanda baya son ya ji daɗin duniyar nan. Kowa fa da ka gani wa duk bala'in da ake da safe, wallahi kowa kuɗi ya je nema, kuma kowa daɗi ya je buƙata, kuma kowa na son hutun nan, kowa na son ya ta kwana iyaka a sa mai sai ma ya ga dama ya tamna, in ce daɗi ce a tamna mai a bashi. Ba wanda baya son wannan. Ya ga ya buga gidan da duk shi sai an ce shi ne, ya ga an ce ka wallahi duk shi su mata tafi kowace kyau, ya ga yana buga farado, waya ma sai ya ga dama sai ma ɗaukan mai an yi. Waye baya son wannan? Kowa yana buƙata, amma wace hanya ka bi da zaka iya kai aljanna kake son ka shiga? Me shirin da ne da zan iya shiga aljanna? Ni tsakanina da Allah na san na gyara wani aiki wanda in dai har na haɗu da Allah zai iya karɓa sani aljanna. To kai ka gyara naka, kai ma kuɗi ka musu shiri, bokon ka ka mata shiri. Saboda in muka bari aka ci gaba da tafiya, zamani ya ci gaba da canzawa, in har kai ka mutu ƴaƴanka wulakanci za su cimma. Saboda yanzu an tasamma wannan hanya, muna buƙatar abubuwan da mu za mu ji daɗi mu huta, amma saboda ba mu samu waɗanda za su iya riƙa mana ba, mu ba mu shiga don mu riƙa ba, aka ban mu da kama karya da an jefo ka riƙa to kai ka tsira, duk wanda zai wahala ya wahala. Duk haka aka ban mu da shi da abubuwan da ba mu iya kawo kanmu ci gaba. Yanzu in ka duba misalin da zan ƙara bamu nan, da za ka fita wuraren kudu sai ka cimma aƙalal at least in ba har ba a samu ba cikin irin wannan anguwan, sai ka cimma suna da kamfani ya kai 10. Duk kamfani 10, ɗan yaron shekara 7, 8, 9, 10 suna aiki kamfanin nan. Wani kwali ɗaya ka ɗaukowa ya basu, duk kwali guda ₦50 za a biya shi ga wuni, wurin zai wuni fa. Wani kuma zai ɗauko kaya ya kawo. Kamfani 10 wannan area ta ishe ku. Amma duk Sakwato kaf kamfani nawa muka tara? Ba wani kamfani kai ko shagunan da ake sama dealer of all kind of something drinks, in ka bincika akwai lemon da yawa bashi da su, bai ma san me dealer ba, shi ne kawai sunan ne a ce mai dealer. Dealer da in ya ɗauko kaya kaf ilahirin nan wurin ba wanda adda su. Wani ba Allah da Allah ya azurta da tunani, da ya tashi daga wurin da yake sai je har kamfanin China, da ya je ɗauko kaya ta yadda yanzu alal aƙalla per every hour yana iya fita da ribar 500,000, 600,000. Bai ci gaba ba? Kamfanin shi ya ce mutum 200 ke aiki ciki, ya kawo musu canji. Mu kuma yanzu in kuka kula, babu shi yadda babu matashin da yana jiraye da aiki, babu aiki. Da yawa ga sunan zaune, shi ne kawai a samu, amma babu. Saboda mu manyan mu kowa ɗan shagon shi tarairaya yake. Wallahi gayi da ka gani data ta ɗaya ba ta yi ma shagon uban shi, dan datar da yake sawa ya tura ma wata ko tura ma aboki ne, datar da yake loda ma account ɗin shi, in aka bar data ga mugun sun cin daɗi, shi wahala baya santa. Waya ma in ka kira ce wallahi ƙara mu irin kiran nan, dan ni sai 12 nika tashi, ko kuma a'a wallahi ni lokaci kaza nika tashi, kaga sake min kiran da ya wuce uku. Duk wannan dokokin matasa ne. To amma in ka haƙura ka jure, za a kai sanda kai ka zan boss. In ka zan boss to hutu za ka yi abunka, ƙafa ma sai ka ce ku ɗauko ku gyara, sai a ɗauko a sama. Allah ya sa mu dace. Ina jin daga wannan shatsara za mu tsaya insha Allah. Mala yace ash-shababu hum rijalul ghad. Yace su matasa fa su ne mazaizai waɗanda annago, su ne waɗanda in aka kai gaba za su iya da taimakon Allah da abin da Allah ya azurta su da su, za su iya kawo duk abin da ake buƙata. Amma matasan nan, kai ka sa kanka cikin waɗanda za su iya kawo duk abin da ake buƙata, ka yi iya ƙoƙarinka, saboda addini bai taɓa kafuwa ba tare da taimakon matasan da za su dage ba. Misalin da za mu kai, akwai wani gulam, ƙaramin yaro, lokacin yana ɗan shekara 8, 9, 10, sai Allah ya sa mahaifiyar shi tana son yi jihadi, kuma yana ƙaramin yaro, bai kai lokacin da zai balaga ba.
To da ta ga cewa mafi yawanci waɗanda a cikin sahabbai duk matasa ne waɗanda suka dage. Yanzu misalin da za mu kai, ina Ammar ibn Yasir, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Manzo Allah yayi kuka, yayi kuka, ce ku yi haƙuri, sakamakon ku na gidan aljanna, saboda ya cimma an wahal da bayin Allah nan. Ammar shi sai da aka yi ran da hankalin shi ya fita, matashi ne wanda ya dage. Ina Bilal ibn Rabah, Bilal ibn Rabah ko da aka zo aka sashi suna ɗaura shi, ana ɗaura mai dutse, yana kuka, yana kuwa, ya ce ahadun ahad, ya riƙe gam. Har cikin sahabbai ce wallahi ban taɓa tabbatar da akwai namijin da kai ya ɗauka bala'i irin wannan bala'in ba sai na ga Bilal ya ɗauka. Ya ce wallahi sahabbai sun dake irin dakewan mazaizai. Da aka zo yaƙin Abu Banu Hanifa, da suka zo yaƙin Musailamatul Kazzab, sai da aka kai sahabbai an ja su baya, sun ja baya, sai wani bawan Allah ƙurra ƙare makarancin ƙur'ani ne. Bayan makarancin ƙur'ani, Allah ya azurta shi matashin nan da jarumta sosai. Sai aka shigo yaƙi kuma Banu Hanifa sun rinjaye sahabbai baya. Sannan Musailamatul Kazzab wannan lokacin shi yana can baya cikin runduna zaman shi, watan bala'in bai ko kai ga Musailama ba, runduna farko ce sahabbai suka fara yaƙi da ita, kuma an mai da su baya. Ana kiran Zaid ibn al-Khattab, yayan Umar ibn al-Khattab, sai da aka kai da kanshi ya zare takobi ya ce zamanin Annabi ba haka muke ba. Yace wallahi kar ku yadda ku yi ƙoƙarin da zamanin Annabi kun yanzu za ku kasa. Ana cikin wannan yaƙin sun rasa sahabi ya kai 50, yaƙi guda gawa da ƙane. Khalid yayi kuka, sai da aka kawo daga baya. Ana cikin haka an maida su har su Khalid. Sai Khalid ya ce ina Barra? Barra ya ce gani nan. Ya ce Barra'u ilaika ya fatal ansar, ya ce ka dage kai ga ka gare su matashi daga cikin matasan mutanen ansar. Barra'u ya zara takobi ya ce daga yanzu kuna ƙarƙashin iko da magana ta. Duk wanda ya san yayi kalmar shahada saboda Allah, ya san yayi yaƙi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, an dage. Ya ce manzon Allah kan wannan tafarkin ya mutu, ya wahala tare da ku, ya ce mu haɗe wurin Musailamatul Kazzab. Shi Khalid ya ce ina ganin Barra'u tsakiya shi kaɗai, tsakiya sun fi mutum 100 yana shiga, kuma yaro ne matashi. Amma yanzu kai ba buƙatar kai jihadi, kai dai ka gyara kanka shine wahalan. Duk wasu abubuwan jin daɗi da kaga suna shigan marayuwarka, ka dage ka rabu da su. Wallahi saƙon Allah da ka gani abu ne wanda yake da aswad, duhu gare shi, ana ɗiga ma zuciya shi. In kai kanka kamawa, in kana kallon fina-finan da ba su dace ba, zage-zage, rashin ji, rashin mutunci, ka sani Allah subhanahu wataala da yi magana ya ce wallahi in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Yace in ba ku yi ba to ba za ku taba yi ba, amma ku sani shi fa Allah ya tanadi wata wuta wadda wa'anda za su hasa ta su ne tsakanin mutane da duwatsu. Yanzu mutane fa wuta, manzo sallallahu alaihi wasallam, malaka Jibril da zai bashi labari, yanzu zai ce ya na ga Mika'il bai taba dariya ba. Yace bai taba dariya ba daga ran da aka bashi dama ya kalle wuta. Yace na farko wuta ba irin tamu bace, mu wutan mu tana da harshen wuta ne aka bamu, harshen wuta min marijin min nari, wannan harshen ne muke amfani da shi. Harshen da muke amfani da shi asalin wutar ba irin wannan kalar bace, asalin kalar ta aswad baka ce, ta fara daga fara ta juya ja ta juya baka. Ranar kiyama fa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce min kulli zimamin alfi malikin yajurrunaha, kowace kaca kwara guda mala'ika 70,000 ne, mala'ika 1000 ke riƙe da ita, kuma tana da kacoci 70,000 waɗanda ka kula da ita. To wannan wutar fa da ka gani, ba wani ɗaya daga cikin mutanen da aka ba shahada zai shiga bayan sahabbai da annabawa zai shiga aljanna, subhanallah. Amma bayan su wallahi ba wanda aka ce ba zai shiga wannan ba, illa kai dai bi nafsika, kai ka san da kai da Allah akwai lafiya, baka ma Allah laifin da zai kama ka ba, ka tsaya ka gyara ayyukanka, ka iya wayinka dan ɗaya ka shiga aljanna. Sallah na farko ba a wasa da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhadu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafar, wanda ya batta kuma ya kafurta. Maimun ya ce na zauna da sahabi kusan 70, ba wani laifi wanda na ga sahabbai sun ɗauka kafirci ne irin wasa da sallah. Wannan fa ya ce da ka bari sallah kwara guda ta wuce ka, gara kai asarar gida da kuɗi da mota duk abin da ka mallaka, ba wanda duk sallah guda ka batta ga wuni kwara guda. Gama waɗanda suka shaddada, Ahmad ibn Hanbal ruwayar shi Hanabila ya tsananta sosai wurin wasa da sallah, har aka kai sanda Ahmad ibn Hanbal ya ce ko da sallah kwara guda in kuka zauna da shi bai je ya tuba ba, ya ce ku tsinka kan shi, in ba ku tsinka kan shi ba ce ku sa shi rami ku jefe shi, saboda su sun ɗau sallah abu umududdin imaduddin, ginshiki ne kwara guda na addinin musulunci. Amma sai ga wani buci, ba ma buci ba, kai sabuwar shadda ya sa, wallahi sai dan da ya cire ta yanzu sallah kuma kakkambari zai dan dai bai sannan ya squeeze. Don haka suke sallah, mafi yawanci masu buki haka suke, bale mata su ba a ko magana su ta hada azhar, la'asar, magriba, isha, Asuba wuri guda, kai ka ce Allah babanta ne ko kanin ubanta wanda zai karɓi sallarta. Duk da yawa haka ake ma Allah wallahi. In ka san kana wasa da sallah, kai ƙoƙari ka gyara abunka tun yanzu, akwai dama, baka mutu ba. Wallahi daga ran da ka fara gargara an rufe lokacin tubanka. Ka dage ka gyara. Bayan ka gyara, ɗan abubuwan da ka shigan ma rayuwarka na zunubai tsakaninka da Allah, ka rage, ka bar su duka. Shine kawai mafi buƙata. Zunubai gida uku ne. Na farko, wanda Allah yake bari da wanda baya bari da wanda baya yafewa. Ƙarƙashin waɗanda Allah baya bari, su waɗanda Allah baya barin su akwai tsakaninka da bawa. Sannan kai karan kanka fa akwai wasu abubuwa waɗanda kai baka ɗauke su zunubi ba. Na farko, akwai abin da kai ka ɗauke shi zunubi amma ya shiga rayuwarka da baka iya barin shi. So da yawa akwai irin wannan, kai ka san matsala ce amma duk ba za ka iya barin ta ba. To sai suka ce mafi inganci, mutum ne ka ce mai na shan kwali guda na taba, yau da aka gama wa'azi ya ce ba zai ƙara ba, saboda ya ga tana iya cutar da lafiyar shi, ce ba zai ƙara ba. To in ya ce ba zai ƙara ba, ya aje, ba zai iya bari ba sai ya dawo, dan bala'i zai mai da shi wurin, saboda zuciya ta saba. In ka duba wayan shi, akalla yana da match inda aka yi sun fi ƙwara 50. Ya san sunan kowane dan ƙwallo, ya san number ta, ya san benci, ya san wanda za a sa, san albashin shi. Yanzu sai ce ba zai kara ƙwallon ƙwallo ba, ko ya ce ya bari, da an tada labari zai ji kamar ana ja, dole sai ya ɗana. Wanda za ka bari kana yi kana ja baya har a kai ran da kai binafsika ka yi ƙoƙarin da ka bari gaba ɗaya. Dan Allah matasa, kowa ya iya bakin ƙoƙarin shi, shi ya ga ya zan wani abu. Saboda mu muna buƙatar mu samu manya waɗanda za su canza yanayin mu, su canza halin da muke ciki, da na kuɗi, da na mulki, da na ci gaban zamani, da na ci gaban rayuwa. Yanzu me ya kai daɗi a ce shi ya kuka kawo muku kamfani ƙwara guda ka kawo, duk ƙaryar da kake son kai za ka yi ta. Amma yanzu ga talaucin tsiya, ga girman kai, ga ganin lahin kowa ya kai, amma ganin ya kai nan gaba sai ya haifi kowa kuɗi. Ya ce ni irin motar shan da ka gani Farado, nan gaba sai dai ɗan ma'aikin gida na ya aiki da ita. Da ta mai daɗi suna zaune ce ni duk Faradon da kaga tana yawo yanzu, duk GMC, Farado, GLX 360, 4MATIC, shi sai dai ƙananan yara ne su kama amfani da ita. Shi ya so ya sauka, shi ya so a daji iska na yau helicopter. Da ya gama ba su labari duka, sai aka ce to Allah wani kuɗin kunu muka so ka babu ta mu sha kunu. Wai abin da yake tambaya a bari dai gida wurin naira 50 da za ce to yanzu kan da mai hankali dama haukaci kake. To da yawan wannan lissafin na kama su. Muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ƙoƙarin da abubuwan da muka yi da abubuwan da muka faɗa wanda daidai, Allah ya saka mana da gidan aljanna, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe shi daga cikin zukatanku. Gaskiya daga cikin abubuwan da ni dai ba zan manta da su ba, kuma na ji daɗin su, kuma zan sanya kowa cikin addu'a nan. Bayan Allah kowa ya iya bakin ƙoƙarin shi ya ga ya dace da abin da zai saurara dan ya amfana. Daga yanzu dan Allah kowa ya ƙoƙarin da mu dai wallahi wallahi na yi kuka ni kaɗai ya fi ba shi da adadi saboda matsalar kashe-kashen nan. Ana kashe mana jama'a da yawa. Amma ku ko ni ban yi ba, kai ka dage kai. Saboda ni yanzu in ka ji an ce na fito siyasa, ɓaci sai ka ta faɗa da jama'a. Yanzu rabu da shi, dama mun san malaman nan ga matsalar su ga matsalar su. Amma kai yanzu kai ka dage ka zama. In ka zan za ka taimaka ma anguwanku. Duk ƙaryar da kake so kai wallahi da ka zan gwamna za ka yi ta. Sai wanda ka zaɓa ya zan, sai wanda ka zaɓa ka sauƙi. Ciki na rayuwar kenan. Sannan bayan nan mutanen anguwan nan muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Darul Hadith As-Salafiyya wanda da masaukin zama cikin garin Bodinga tana yabawa, na shi mata albasa gaba ɗaya da irin ƙoƙarin da matasa suka yi. Wallahi ni na muku alƙawarin duk ran da Allah ya ban kuɗi na samu kamfani, babu wani mutum guda ɗan wajen jiha da zai aiki ciki. Saboda daga cikin ambition ɗin Darul Hadith As-Salafiyya za ta gina kamfani ƙwara guda wanda aƙalla sai ya ɗau mutum 1000 aiki. Haka muke so. Kaga samun haka sai an dage. Yanzu misalin da zan ɗan ƙara muku duk da karatu ya ƙare. Na farko, Darul Hadith ɗan masallaci Allah ya bata alhamdulillah da shaguna. Amma cikin lissafin mu za mu gina jami'a wadda aƙalla sai ta ɗau gari ƙwara guda cikinta. Aƙalla jami'a akwai nursery, primary, secondary, jami'a ta islamiyya ƙwara guda Darul Hadith As-Salafiyya. Za mu gina asibiti, mu gina gidan rediyo, mu gina talabishin, amma ko sisi ba mu da yanzu. Amma mun sa ran za mu. Me rayuwan za mu kai wata rana. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani ɗan bayani.
Na'am, insha Allah. Insha Allah, gabanin dai bayani, duk da lokaci za mu ba, babu time, da Allah mai haƙuri, za mu ba ƙanin malam Sauban, insha Allah minti 2, dan in ya fara in ba a hankali ba sai mun taro shi. Insha Allah za mu ba kanin malam minti 2 insha Allah. Shek kuma sai a yi haƙuri duba da lokaci, da minti 10 mun ka shirya mai, amma dai yanzu zai haƙuri, za mu ba shi minti 2 insha Allah. Shek, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أهلا وسهلا بالذين نحبهم ونودهم في الله ذي الآلاء. أهلا بقوم صالحين ذوي تقى غر الوجوه وزين كل ملاء، يسعون في طلب الحديث بعفة وتوقير وسكينة وحياء، لهم المهابة والجلالة والنهى وفضائل جلت عن الإحصاء، ومداد ما تجري به أقلامهم أزكى وأفضل من دم الشهداء. يا طالبي علم النبي محمد ما أنتم وسواكم بسواء. Alhamdulillah, karatu ya riga ya gabata da malam ya riga ya gabata suwa akan abin da ya shafi sha'ani na matasa, wadda ko shakku babu abuna na ban takaici da zamani da yake ciki yanzu na a samu al'umma matasanta sun lalace, hankalinsu setinsu ya gwabci. Kowane matashi in ka bincike shi, shi kan shi rayuwar shi bai yi mata tsarin abin da yake so ya cimma ba, ballantana hayya tsara makannan shi waɗanda suke iya tasowa. Matasa sun mai da hankali kan abin da ya shafi kallace-kallacen ƙwallo, kalli-kallin fina-finai da sauran waƙe-waƙe da sauran gardamomi waɗanda ma ba su da kai ba su da gindi, wadda kuma duka wadda yake son ya cimma babban abu ga rayuwa tai bai mai dan ma waɗannan abubuwa hankali, ya zamanto ya karkata gare su. Kuma sha'ani na matashi rayuwa ta mai haɗari gare shi, wadda musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wannan lokaci cikin hadithi, ya ce za a ma mutum tambaya, sai an tambaye shi akan samartakar shi. Abubuwa guda huɗu da manzon Allah ya kawo, ya ce mutum ba zai tsaya wurin ubangijin shi ba sai an tambaye shi. Bayan Annabi ya ce sai an tambaye shi gaba ɗaya rayuwar shi ya gabatar da ita, sannan kuma Annabi ya ƙara cewa sai an tambaye shi akan samartakar shi, akan samartakar shi ya ƙari da ita, ya juyar da wannan samartaka tashi. Wadda yanzu su Turawa suna unhwani da matasa, suna juya tunaninsu, suna canza musu kwakwale, suna sauka daga hadaf ɗin da aka buƙata su samu. Shi yasa al'umma in dai ana tahiya haka, wallahi ba za a taɓa samun canji ba. In dai matasa hankalinsu bai dawo cikin jikinsu ba, sun tsaya sun yi marayarsu seti, sun biɗi hanyoyin da za su kawo ma al'ummar su canji, to babu yanda za a yi a samu canji in dai ana tafiya haka. Saboda ko da an tafi, saboda yanzu misali mu dibi harkar siyasa, duk waɗanda a ciki suka jagoranta arewa akwai matasa ciki? Duka dattawa na. Sannan su dattawa abin da hankalinsu da zuciyarsu ta su kai, abu mai wahala na ya zamanto mutum an canza su lokaci guda. Duk abin da suka gani, ko da daidai na ko ba daidai na ba, in suka fahimta haka za su tafi kai, kuma haka za su ci gaba da tafiya da shi. Saɓanin shi matashi, hankali ne ya hitago babban abin da aka buƙata. Tunda yanzu in muka diba addinin nan, waɗanda suka ɗauki nauyin shi har ya kawo mana shi nan ba dattawa ba ne, sahabbai, matasa ne. Sahabbai in muka diba makaranta Qur'ani, kai mu kama ma tun daga farkon Abubakar, ko da ya musulunta kwata-kwata shekarar shi 38, Umar shekarar shi 28, Uthman shekarar shi 24, Aliyu shi adda shekara 10, da sauran sahabbai waɗanda za su iya biyowa baya. Duk inda aka je su suka yi ƙoƙari suka yaɗa wanga addini, suka yi ƙoƙari in aka zo wurin magana, in aka je magana, in aka je in za a ana magana wurin jihadi, irin Amr bin al-As da shi da Zaid bin Sabit, tun suna 'yan shekara 14 aka fito za a tafi yaƙin Badar, suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama a tafi wurin yaƙi da su. Suna shekara 14 suka biɗi manzon Allah ya ba su dama a tafi da su wurin yaƙi. Yanzu matashi ɗan shekara 14, Allah ya sawaka. Haka da sauran sahabbai ma, in muka diba muka dawo ga hadda Qur'ani, waɗanda manzon Allah ya ban muna wasiya ya ce mu riƙe Qur'ani hannunsu, mu koyi Qur'ani daga gare su, su huɗu dukansu matasa ne.
In muka dawo gehen hadisi, mutane shida, wal mukthiruna fi riwayat al-athar, Abu Hurairah yalihi Ibn Umar wa Anas wal bahru kal Khudri wa Jabir wa zawjatun Nabi, su shida duka matasa ne. Haka da duk saura. To matashi yanzu mu muke da lokaci da za mu iya tsayawa mu yi karatu. Bayan mun yi karatu, sannan kuma mu nemi kuɗi, sannan mu shiga harkar siyasa. In mun tafi zuwa gaba, za mu iya samun canji, sai Allah ya kawo canji ta hannunmu. Amma wanda shi ya tsufa ya zama dattijo, shi an riga an gama da shi, sai dai ya jira mutuwa. Amma matashi yanzu kai kake da lokaci, zaka shiga ka yi gumurzu, ka je ka yi karatun addini, ka je ka yi karatu na boko, ka je ka nemi kuɗi, sannan ka dawo duk wasu harkoki da za a yi shiga ka shiga ciki, saboda ka cimma abin da kake buƙata, kana so ka cimma nasara. Batun yanzu ka ɗauki rayuwa ta jin daɗi ko rayuwa ta shiririta, sai an tai gaba za ka gyara, ko sai an tai gaba za ka yi kaza, za ka yi ba, kana ɓata ma kanka lokaci ne. Saboda shi dama lokaci baya jiran kowa, kawai tafiya yake. In kana kwanci zai ci gaba da jan ka girgir kawai a yi ta tafiya, in kuma kana tsaye zai tafi da kai ɗin. Dan haka ko ka gyara a tafi da kai ɗin gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo canji da kai, mutane su yi alfahari da kai, su ma addu'a, ko kuma ka kiya ka zama ɗan banza ka lalace, wata rana mutane su tuno ka ko bayan ka mutu su ɗebe ma albarka su ci ma. Shine kawai, shine ka'ida ta rayuwa. Dan haka mu yi ƙoƙari mu dage mu mai da hankali. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadithin Uqba bin Amir, Allah subhanahu wa ta'ala yana mamaki akan matashi wanda bai karkata ba zuwa ga harkoki na sharholiya, saboda irin haɗarin da rayuwa ta matashi take cikin wannan lokacin kenan. Wani wuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce cikin hadithin da Bukhari ya ruwaito na Abu Huraira, sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi. Daga ciki annabi ai ya kawo cewa shabun nasha'a fi ibadatillah, da mutum matashi wanda ya taso cikin da'a ta Allah subhanahu wataala da bauta. Dan haka muna buƙatan mu reni ƙannanmu da mu kanmu, mu reni kanmu cikin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi ƙoƙari mu tarbiyyanci yannanmu da ƙannanmu, mu gina su sama ga aƙida ingantacciya, mu gina su, mu saita musu hankalinsu, mu aza su sama ga tarbiyya ta addinin musulunci. Shi zai sa a samu canji ko da an tai gaba. Amma yanzu irin matsalolin da ake ciki, ana buƙata a samu canji. In dai matasa ba su tsaya sun gyara ba, sun yi karatu, sun yi iya bakin ƙoƙarin su, Allah ya kawo canji ta hannunsu. In ba haka ba za a yi ta tafiya haka da ake, kuma wallahi ba za a samu canji ba. Ko da karatu kake so kai, kana matashi za ka yi karatu. In ka tsufa ba za ka yi karatu ba. Shi da sa ne ka cewa so da yawa sai ya zauna cikin masallaci ya yi hadda, ya ɗibi an ayoyi ya sa cikin kai, da ya zo cikin gida an ka ce baka ba da kuɗin cewa ni ba mai gida ko bi sai ya kuɗi gaba ɗai. Shi da sa wani daga cikin malamai ka cewa arani an sa ma ta'allamtu fil kibar wa lastu binasin ma ta'allamtu bis sigar, wamal ilmu illa bit ta'allumi fi siba, wamal hulmu illa bit tahallumi fil kibar. ولو خلق القلب المعلم في الصبا لألفى فيه العلم كالنقش في الحجر، وما العلم بعد الشيب إلا تعسف إذا كل قلب المرء والسمع والبصر. Haka haka dai har zuwa ƙarshe, kuma ana nuna min lokaci. Haka Allah ya samu amfana da duk abin da aka riga aka faɗi. Allah subhanahu wataala ya sa ya jaye muna wanga yanayi da muke ciki da hali da muke ciki. Allah subhanahu wataala kuma ya sa a samu canji ta hannunmu. Allah ya kwantar muna da ƙasar mu lafiya. Allah subhanahu wataala ya samu wannan.
Muna godiya. Mun ji ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta Darul Hadis. Insha Allah gabanin in ɗanci wani abu, zan ba Malam Abubakar insha Allah minti guda haka.
Daga hannun matasa, Allah ta'ala ya sa ta ga hannunmu za a samu wannan canji. Allah ta'ala ya kawo mana canji daga gare shi. Allah ta'ala ya kawo mana canji daga gare shi. Ni abin da zan cewa shine ƙalubale ne gare mu wanda yake Ali Jodi tsawon lokaci shekara 18 zuwa 20, daga bakin 2000 zuwa yanzu, ya san cewa mahi yawancin canjin da aka samu na neman karatu na ilimin addini ko boko, duk matasa na kawo shi. A da duk wanda yake gehen anguwannin nan ya san irin matsalolin da mun kai ta fama da su. An yi ta ganin cewa ma har lalata wasu muke yi, saboda ɗaya ana ce mana 'yan izala ne kuma da makamantansu. Wanda yake Ali Jodi shekara kusan 2000 zuwa yanzu da ya san babu irin da za a in ma muna sallah ma har jihu ma wasu suna yi.
Ana ganin cewa irin hitinar da ake. To yanzu fa, ni yanzu kaga mu mun zama kamar ma dattijawa. Wallahi yanzu ni wasu in an kai wani abu nan Ali Jodo, wallahi kallo nake yi, sai dai in ba da hankuri ko kuma in na kira na in kira in ce a sassauta. A wancan lokacin Mallam Abu shaida ne in ce wallahi Mallam Abu ba a faɗa. To yanzu shi malam mu an je an ce maka kana yin kaza, ka to kana ta haushi. To mi wanda kenan wanda ya zo faɗi kenan da gaske ne. A jira lokacin da an ka ce kayi kaza, a jira lokacin da zai bayyana mana, tunda komai an ka ɓoye wasu ya hito. A jira lokaci, amma in an kai haƙuri, a jure a yi ta karatu kawai. In dai aka jure, to wallahi da izinin Allah za mu ji daɗi. Amma sadda duk cewa mu yi ta kallon ƙwallo da kallon fina-finai da makamantansu, ba mu da hadaf, ba mu da wata manufa ta ganin cewa al'umma ta canza daga yadda take, ta sauya daga yadda take, an samu ci gaba. To wallahi tallahi har yanzu duk jiya irin yau ta. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa canjin nan daga gare mu shikenan, insha Allah an samu yanci. A karo maka Allah yayi addu'a ya ce zai ɗauki matasa sama da 1000. Mu ma malam muna fata insha Allah ta'ala wannan ya zama to Allah ta'ala ya sa mu daga gare mu za muna harkon wanda za su fara. Allah ta'ala ya kaddara da haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha
Ciao. Abinda dai zan fara ba mutane haƙuri da Allah su yi haƙuri da yanayin malam bai so tsaya ba amma ya tsaya. Zan ɗan tunatar da mu akan wani abu. Bai yiwuwa a ce in iya ta'aliki akan abin da malam ya ce. Mun fahimta? Saboda ba yadda za a yi malamin ka yayi magana ka iya ɗaukar wani abu cikin magana nan take kai mata sharhi. Duk za mu ga lokacin da kuka ga an ce an yi sharhi, to ba ƙaramin mutum ke iya sharhin magana ba ko ta'aliki. Samari, abinda asali wannan kuma alhamdulillah mu kalla akasari duk wanda a cikin nan masallacin in kalla ba 70% ba su. Ya Allah ka gwada min wannan makaranta, kamar yadda malam ya ce suna da tsari haka mu ma za mu ga Sabilus Sunna. Ni ma ina ɗaya daga cikin ɗalibin wannan makarantar. Za mu ga kuma yanzu insha Allah idan mun tashi za mu yi karatu kuma za mu yi kuma insha Allah duk wanda ya san makarantar nan ne, in mun tashi sai an ƙare sallah da Allah ya jira. Muna roƙon Allah mu ma wannan makarantar muna da tsari. Ya Allah ka gwada mana duk shekara sai mun kai mutum 50 umara a wannan, ya Allah. Kuma wallahi ina magana da gaske nake. Sheikh yayi magana, Albani ya ƙauna aka ce mai senseless, wanda bai san ka ne ba, mahaukaci, baka da ko sisi, kana da kaza. To yana da abin da ke damun samari shine ba mu da vision, ba mu da mission, ba mu da capacity. We are not capacitated. Don matsala kana ganin an ce ba mu da ko sisi, muna target. Dole kasance kana business, visible and invisible business, wanda ake gani da wanda ba a gani. A kara ganin ka kawai kamar wani mahaukaci. Kamar yadda in ban manta ba Imamu Malik ya ce ba yanda za a yi a ɗanɗani daɗin ilimi face sai an ɗanɗani daɗin talauci. Wajibi ne ɗalibi ka yi haƙuri da talauci. Dole ba dole sai ka sa riga ƙwarai ba, ba dole sai ka yi wanka irin nau'in nan ba. Time zai zuwa zai baka. Laisal fata man qala abi kaza, walakin fata man qala ha ana da. Wani yake cewa kuma laisal fata man qala ha ana da, walakin fata man qala ha huwa za. Suka ce ba shine saurayi ba wanda zai kama wadan ai babana wane, ai ga Sheikh Sahal abokina ne. Who are you? Kai waye? Man anta? Kai waye? Ba babana wane ba. Kai ƙoƙari ka kasance, kai ƙoƙari kullun target ba mahaifinka ba wane, kuma kai ƙoƙari ka fara tunanin ba babana ba, ba an ce kai ba, ba kai ba, ka kankantar da kanka sai Allah ya ɗaukaka ka. Man tawaba lillah rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Duk wanda ya kankantar da kai ne za ka ga an ɗaukaka shi, Allah zai ɗaukaka shi. Mun yi saurayi samari mu gane akwai bambanci tsakanin kankantar da kai da wulakantar da kai. Saurayi, kakka wulakantar da kanka wurin kowa, kakka wulakantar da kanka, ka kankantar da kanka ka je neman kuɗi. A je a biɗi kuɗi, ha maza ha mata, ka biɗi kuɗi. The only way out shine wallahi ka biɗi kuɗi. Dan dai kana kallo ka san in baka da ko sisi baka zuwa ka ce ɗaliban mu za mu baka, wallahi ba mu baka ita. To da mi za ka cishe ta? Amma kana struggle wurin neman kuɗi, ga ka kai ga gidan haya mana. Amma samari do Allah, a wannan gaba kuma ta ƙarshe nake kira mu da Allah, karatun da malam yayi mana wani karatu ne wanda ya kamata mu je mu rubuta shi, mu yi jotting ɗin wasu abubuwa. Karatu yayi yawa, karatu yayi yawa mai amfani. Kuma insha Allah kar ku yi tunanin mallam ya fara kenan. Ali Jodi za ta zama ma malam depot insha Allah. Mu yi kabbara in mun yarda da wannan. Za mu sake gayyato shi a wannan masallaci insha Allah, mu ba da time. Sannan sabon masallaci in Allah ya so, karatu wanda za a fara gaba gaba farko farko za mu gayyaci malam a bashi akalla awa 1 zuwa 2 insha Allah.
Muna roƙon Allah yadda malam ya zo da shi da tawaga su ga sunan, ya Ubangiji Allah ya mishe su gida lahiya. Ba mu da abin da za mu yi sai dai mu gode ma Allah subhanahu wataala. Muna godiya Sheikh da 'yan makaranta Darul Hadis Salafiya Bodinga. Ya Ubangiji, yadda Darul Hadis Albani Zaria take, Allah ka sa tamu ta wuce haka ya Allah. Ya Allah, taku yadda muke fatan ta wuce ta Albani, Allah ya gwada mana Sabilu Sunna ta wuce taku ya Allah. Allah ya cika namu da arziki, ya cire mana son su. Duk sama duk wanda annan mai cikin masallaci da wanda an waje da mai bibiyan mu ta kafafen sadarwa, ya Allah ya gwada mana duk shekara ga mun je aikin haji. Ya Allah, duk wanda an masallacin nan wanda ka hasada te, Allah ya gwada mai ya jera su yana ba su naira 500,000 da ya Allah. Shi ina masoyinka, ka san babu abin da za a yi mai. Ya Allah ta'ala, dattijawan mu nan ga dokta can, mun yi dokta ya samu wuri ya zauna, ya ki zuwa. Da ya ki zuwa ya zauna, gaskiya na ji daɗi sosai. Manyan mallamai na nan cikin masallaci, mun rasa ma wa za mu iya ba benci ya zauna, kujera kuma sun kaki zama. Muna roƙo Allah ya saka muku da alkhairi, kuma mu yi haƙuri da ɓata lokacin da aka yi. Zan yi magana a matsayin Sabili Sunna gaba ɗaya, don na yi ne in kira ɗaya daga cikin su in sa yi magana, to amma saboda lokaci zan ci musu albasa. Sheikh, makarantar Sabili Sunna suna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma su ma insha Allah suna nan ta da izinin Allah. Allah muke roƙo ya samu aljanna, ya cika hannu mu da arziki, ya cire mu na son su. Allah ya amintar da mu tsoron mu, samarin mu da ba su rauri, Allah ka ba su, Allah ka ba su mai tsoron Allah, wanda adda kwara guda, Ubangiji Allah ka bashi iko ya ƙara, wanda gina ta ka bashi ke bashi tsoro, Allah ka sa ta babbashi tsoro, wanda mota ta ka bashi tsoro, Allah ka sa ta babbashi tsoro. Allah, yadda aka yi mana kuri da motoci, mu ma Allah ya gwada mana mun shiga namu ya Allah. Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu, masu taimako duk wanda suka sa hannunsu cikin wannan karatun ya tabbata, da wanda suka ba da abinsu da shawarwari, Allah ya saka musu da alhairi. Yan kwamitin masallaci, Allah ya saka musu da alhairi, ladannai da limamai da duk wanda suka bar unguwannin su nesa. Sheikh, wallahi wasu sun bar nesa wurare nan da ka gani, sanadiyar ka shigo, akwai wanda har Birnin Kebbi, daga Birnin Kebbi suka ce za su yi ƙoƙari su taho wannan karatun. To kaga muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alhairi, Allah ta'ala ya saka da alhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.